الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Juma'a 20 ga watan Sha'aban, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1437, daidai da 27 ga watan Mai shekara ta 2016. A ci gaba da karatun littafin Al-Lu'lu'u wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shekhan al-Bukhari wa Muslim na Muhammad Fu'ad Abdulbaki, Allah madaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Har yanzu muna ƙarƙashin littafi na 51, Kitabul Jannati wa sifati na'imiha wa ahliha. Wannan littafi yana bayani akan aljanna da kuma siffan ni'iman aljanna da kuma siffan 'yan aljannar. Allah maɗaukin sarki ka sa da rabonmu ciki. Za mu tashi babun inna fil jannati shajara, babin da ke bayani cewa a cikin aljanna akwai wata bishiya. Yasirun rakibu fi dhilliha mi'ata amin, wanda mahayi zai yi tafiya a kan wannan inuwa ko a cikin wannan inuwa na aljanna, la ya qata'uha, ba zai iya ya yanke ta ba. Mun gano wannan da kyau ko? Mana mahayin dabba a zamanin Annabi sai ka ce mahayin doki ko raƙumi ko jaki ko alfadari, duk yanda ya tafiya a hankali ko sauri ko ya tafi a guje, ba zai iya wuce wannan inuwa saboda tsawonta da faɗinta ba. A yanzu in ka zo ka ce mahayin keke ko babur ko mota, duk yanda mai hawa wannan dabban ko wannan abin hawa zai yi tafiya, ba zai iya kai ƙarshen wannan inuwan wannan bishiyan ba. Mun gano wannan da kyau. Duk duniya ka taba ganin inuwa kamar wannan? Fiha ma la ainun ra'at wala uznun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Yanzu lokacin da za ka je aljanna, in Allah maɗaukin sarki ya ƙaddara ma haka, to za ka je aljannan nan, za ka ga wannan inuwar. Sanda ka yake cibiyar da wannan inuwar, to za ka ga abin da ba ka yi tsammanin ka gan shi a haka ba. Mun gano wannan da kyau ku? Domin abin da ka ji labarin ana ƙoƙarin kwatanta ma shi ne. Ita wannan bishiya ya take? Mun gane bishiya ne ƙwaya ɗaya, ko kowane ɗan aljanna yana da nashi a gidan shi ne? To Allah maɗaukin sarki shi ya bai ma kan shi sani. Kina idan kana son ka more da wannan ni'ima na wannan aljanna, abin da ake so da kai shine aiki. Qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. In ga mutum ya shiga aljanna, to yayi aiki. In kaga baka shiga aljanna ba, to baka yi aiki ba. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Shi yasa mu ƙoƙari, akwai alheri yana tafi. Hadisi na 1799, hadisi Abi Hurairata radiyallahu anhu. Wannan hadisi Abu Huraira ne, Allah maɗaukin sarki ya ƙara mashi yarda, ya ce yablugu bihin nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ƙala, kai tsaye yana danganta hadisin zuwa ga Annabi cewa inna fil jannati shajaratan, lallai akwai wata bishiya cikin aljanna.
Yasiru rakibu fi dhilliha mi'ata amin la yaqta'uha. Mahayi zai yi tafiya ko ya hawa, ya gara abin hawan shi ya tafi a cikin inuwan wannan bishiya wanda ba zai iya wuce wannan inuwan ba. Duk yadda za ka kai ka komo kana cikinta. Yanzu ba za ka gane ni'iman inuwan bishiya ba sai lokacin da ake matsanancin zafi, ɗaki ya ɗauki zafi, idan rumfa ne ta ɗauki zafi. Kai sa'a ka samu wata bishiya mai girma mai ni'ima ka kwanta a ƙarƙashinta, ya za ka ji daɗi da iska mai sanyi. To ita na aljanna ya take? Kamar yadda malamai suke cewa duk mutumin da Allah madaukakin sarki ya azarta shi ya shuka bishiyan da al'umman musulmi suka riƙa kwanciya a inuwanta suna jin daɗi, to bai da sakamakon da za a yi mai sai shuka mai irin wannan bishiya aljanna. Idan kuma ka shuka wanda musulmi suke cin moriyan 'ya'yanta ne, to Allah maɗaukin sarki zai shuka ma bishiyoyi masu 'ya'ya daɗaɗa a gidan aljanna. Kai dai ƙoƙarin da za ka yi duk fafutuka kai fafutukan da za ka zama ka shiga aljannan nan. Domin in ba haka ba, ga aljanna an kintsa maka, an tsara maka, an inganta ta tsaf taka ce. To in ba ka yi aikin shiga aljanna ba, ko kuma ka yi aikin da za ka shiga amma kuma ka taɓa haƙƙin musulmi, to matsalan da za a samu to shine sai a ɗauki wannan damanka na shiga aljanna sai a ba wani. Kila ba mamaki shi wannan da za a ɗibi wannan dama naka a bashi ya samu daman shiga aljanna kuma sai aljannan shi su zama guda biyu kenan. Kamar mutumin da yake da gidan zaman shi sannan kuma yake da wani gida a matsayin gidan saukan baƙi, ko misali yake da gida a matsayin gidan haya, duk gidajen ba nashi ba ne? Ai nashi ne. Kuna fahimtar wannan? In ya ga dama ya je nan, in ya ga dama ya je nan, duk nashi ne. Shi yasa annabi ya tara sahabbai yake cewa wai wane ne fallasashe cikin al'ummata? An gane? Sai sahabbai suka ce wanda bai da kuɗi kuma gashi ya ci bashin mutane ya kasa biya. To kaga hukuma za ta zo za ta yi mai terere kenan. Za a fito da 'yan sitirin shi da 'yan shimfiɗin kwanciyan shi da 'yan kayayyaki ne da kullum na harkokin shi wanda ya mallaka, sai a zo sai a karyar da su ga jama'a domin a samu a biya wancan bashin da ake bin shi. Shine almuflis. Sai annabi ya ce a'a, ai almuflisu min ummati, fallasashe cikin al'umma na shine wanda zai zo ga azumi, ga sallah, ga kaza, komai ya ji, amma sai zo ya zagi wani, kaga ana bin shi bashin zagi, ya ci mutuncin wani, ana bin shi bashin cin mutunci, yi kaza yi kaza da sauransu. Idan aka zo farfajiyan kiyama sai a zo a girke shi, waɗanda kuma suke bin shi waɗannan basussuka sai su zo su yi a kasa a tsari. Tun ana ɗiban ladan shi wanda da su zai yi amfani wajen shiga aljanna ana ba su. Kaga dai yanzu inda za a tara ladan duka waje ɗaya a ba mutum ɗaya, kaga yayi dace zai shiga aljanna da wannan aikin kenan. To sai ya zama an karkasa abun, su su ƙara da nasu in yayi su shiga aljanna, shi kuma yanzu daman shi na shiga aljanna ya rasa sakamakon ya ci ya tanɗe tun a gidan duniya. Kun gano wannan da kyau ku? Sai ya zama bai da abin shiga aljanna sai abin shiga wuta. Idan bashin ya biya shikenan, in bai biya ba kuma sai a koma a riƙa ɗibo miyagun ayyukansu ana loda mashi, ana loda mashi. Kaga sun yi abin da zai kai su wuta, amma ga mara hikima kuma ya kwashe, saboda ya ci ya more a nan gidan duniya ta hanyar haƙoƙin jama'a. Al'umma annabi, kuna gane wannan? Shi sa duk mai kan gado ya hankali. Kar ka sake abin da za ka mora a ranar gobe kiyama, Allah ka bari ka asaran shi a nan gidan duniya. Duk abin da kake in dai shari'a ta hana, kar ka sake ka ce wai ai ni ne wani, Ko mu ne suwa ne? Waye kai? Annabi ya gaya ma yadda ya haifa, kar mu zo lahira ki ce ke ne yar annabi, ba zan tsinana muke komi ba. Sai wani tikaru wanda ya cika aikin laifuffuka sai ya zo yana ganin bari ya ci gaba da saban Allah, yana yin abubuwan da ba shi kenan ba, ya ɓata musulmi, ya ci mutuncin musulmi, ya kaza ya kaza, wai yana sa ran wai a lahira wai Allah Maɗaukakin sarki wai zai kalle shi. Ba irin waɗannan ne Qur'ani ya bayani ba? Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Ɓanna suke yi, ɓata addini da ɓata al'umman annabi suke yi, amma su suna tsammanin wai abin gari ma suke yi, sun cancanci tafi ko sun cancanci jinjinan ban girma, suna tsammanin in sun mutu a haka ma wai su ne ahalullahi wa safwatul mala. Anya ba a yaudari kai ba kuwa? Jama'a, mun gano wannan da kyau. Shi sa kai a hankali. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. To jama'a, kun je ga wata garaɓasa, inuwa ce a gidan aljanna wanda ni na san tafi AC daɗi. Haka ba abin da aka yi kwatanta ta da shi. Ba gani idan aka fitar da wani ɗan park wajen da ake zuwa ke shaƙatawa, ana shuka wasu bishiyoyi, in ba bishiyoyin a fitar da wasu 'yan lema wanda mutane suke ɗan zuwa su shan inuwa haka. To aljanna ta fi wannan. Don nan shiririta ne. Allah shi taimake mu. Wani hadisi da muka karanta, Imam Bukhari fitar da shi a littafi na 65, kitabu tafsir, a babi na 56, babin tafsirin sura na 56, Suratul Waqi'a, a babi na farko, babu qauluhu mai wa dhullin mamdud, ko wata inuwa faɗaɗɗiya. To sai annabi ma bayanin ya faɗin wannan inuwa yake, shine yasirar rakibu fiha, matafi zai yi tafiya a cikin ta mi'ata amin, tafiyan shekara 100. Ya rayuwanka take? Dukanka shekaranka nawa nawa kake? Za ka tafi shekara 100 baka wuce inuwan ba. Kuma ana gaya mutane ku yi aiki, ƙuli imalu, ƙuli imalu. In Allah ya tashi yaban mutanen kirki cewa yake innal ladina amanu, sai ce me? Wa amilus salihat. Duk mai hankali in ya ji an ce wa amilus salihat, to ya san akwai wa amalus sayyi'at. An gane? Sai ka duba aikin da kake salih ne, kuma wane ne ya ce salih ne? Kai ne ka raɗa mai suna da son zuciyanka da abin da kake so, ka ce wannan shi amalun salih ne, ko ya aka yi? Kuna fahimtar wannan? Ya aka yi zama amalun salih? Duk inda ka ji an ce sunna akwai me? Akwai bida'a. Duk inda ka ji an ce da'a akwai son zuciya. Shi sa sai kai taka tsantsan tauhidin ka, kar ka yadda kai musanya shi da me? Shirka. Karka yadda musuluncin ka kafirci me ya mamaye shi. Ka tabbatar abin da kake yi umarni ne na Allah. In ba haka ba za ka yi ɓatan ɓakatantan. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Hadisi Sahal bin Sa'adin an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, wannan hadisi Sahal ɗan Sa'ad ne daga annabi ya ce, inna fil jannati la shajaratan yasiru rakibu fi dhillaha mi'ata amin la yaqta'uha. Sahal ɗan Sa'ad yake cewa annabi ya ce lalle a aljanna akwai wata bishiyan da matafiyi ko mahayi zai yi tafiya cikin inuwan wannan bishiya tsawon shekara 100, ba zai iya wuce inuwan ba. Duk yadda zai kaɗa kan shi kai ya komo, yana cikin inuwanta ne. Mun gane? Za ka shakata daga kai sai 'yar matanka, sai 'yan wildanin mukhalladuna suke kara kai na suna muku hidindimu da sauransu, hankalinka kwance. Ina fatan mun gane. Yanzu wani da bai san daɗi ba zai ci a'a, ala gabata malam, yanzu duk wannan girman ni'ima kai kaɗai sai iyalinka. Ta kai matsala ne, kana auna duniya da lahira ne. Mun gane? Yanzu a nan gidan duniya ku 12 ne a gida ɗaya, bayan ku biyu da kicin ɗinku ɗaya, haka ne?
To ka ɗauka lahira ma sai a je aljanna a wannan? Ya kake jin ni'ima idan kana zaune a gidan yawa, Allah maɗaukin sarki ya azarta ka kai naka, daga kai sai matanka sai 'ya'yanka, ya kake ji? To aljanna ma ta wuce haka. An gane wannan da kyau ku? Ita aljanna ɗibi shagalinka ne, yi abin da ka ga dama kawai, ka more, ka nare, ka mimmiƙe ƙafa, ka yarfa, ba wani abu. Bima aslaftun fil ayyamil khaliya, an maku wannan ne dan abin da kuka yi mai a lokacin da suka gabata. Jama'ar annabi, kuna fahimta? Shi yasa mu dage mu yi aiki, mu dage mu yi kaman muna yi, Allah za mu samu alherai masu ɗimbin yawa suna tafi. Allah ka sa da rabon mu ciki. Wani hadisi al-Imam al-Bukhari fitar da shi a littafi na 81, Kitabur Riqaq, babi na 51, babu sifatil jannati wan nar, babin da ke bayani akan siffan aljanna da kuma siffan wuta. Kun gano wannan da kyau ko? Hadisi Abi Sa'idin anin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, wannan hadisi Abu Sa'idin al-Khudri, Allah madaukin sarki ya kara masa yarda, ya ce: inna fil jannati la shajaratan yasiru rakibul jawada al-mudammar sari'a 100 amin ma yaqta'uha. Wannan hadisi Abu Sa'idin al-Khudri, Allah ya kara mashi yadda, ya ruwaito shi, yake cewa: inna fil jannati la shajaratan, lallai a gidan aljanna akwai wata bishiyan da yasirun rakibul jawad, mahayi na dabba wacce take ingarma. Kun gane? Ba fa gama garin dabba ba, ingarma, ba gama garin mota ba, sabuwa ful. An gane? Wanda mahayin wannan dabba almudammar, dabban da aka horar da ita wajen gudu. An gane? Musamman ka ce me? A ce dokin sukuwa, asare, dabban da yake tana da sauri, ka tafi a guje, a ƙwararriyar dabba gogaggiya, a ce ka zaburi wannan dabba a guje ka tafi 100 amin, shekara 100, ma ya uha, ba za ka wuce wannan inuwar ba saboda girmanta. Shi yasa na buga muku misali, in a yau ne a ce mota, ko a ce babur mai gudu. An gano wannan da kyau ko? Ka sa akwai mu babur ɗin da ya fi mota gudu ko? To in aka ce babur, kar ka ɗauka wai ana nufin kawai gama garin babur ne. Babur suna ya tara, kai kana hawa wani ɗan roba roba ne wanda idan aka samu mai gudu daga Kenya wuce ka zai. Mun gano wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya sa mu dace. To in aka samu irin wannan abun hawa mai sauri kuma wanda ya saba da gudu, to zai me? Zai wuce wannan. Akhrajahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari fitar da wannan hadisi a littafi na 81, Kitabar Riqaq, babi na 51, babu sifatil jannati wan nar. Kun san annabi ya iya buga misali bayan da ya ce aljawad, ingarma, sai ce almudammar, wanda an horar da shi, sannan as-sari'a, sannan mai gaugawa, mai gudu. Ka san akwai ingarma da aka horar da shi bai da gudu, bai da juriyan gudun. Kaje inda mawaƙi yake siffanta doki ɗan shilinge, ya ce shi ya kwana gudu, ya yi gudu. Ka ji fa, ya kwana gudu, ya yi gudu, dare ya kwashe gaba ɗaya ba abin da yake sai ɗiban gudu, sannan ya me? Ya yi gudu, ya saba da gudun. Kuma gobe ina ya yi? Kaduna ya yi, ba zai tsaya ba, gudu yake yi. Kaga almudammar kenan, Sannan asare mai gudun mamaki. To da za a sami irin wannan ɗan shilingen ya shillata a wannan inuwa, sai ya shekara 100 bai wuce ta ba. Abin da ake so ka gane kenan. A samu wata mota da tafi kowace mota gudu, tana da wani liba wanda in te gudu te gudu za a matsa ta ƙara shallarawa da kai, to sai ka shekara 100 baka wuce wannan inuwar ba, in ji manzan Allah. Duk wannan an tanadar ma masu aiki ne. Wanda ya miƙe kafa yana aikin gadu, amilatun nasiba, to ya shiga uku. Waɗanda suna tsammanin in sun je lahira wa ko wani kaso da rabo da aka ɗiba masu, kana yaudaran zuciyanka ne. Allah madaukin sarki ya kyauta. Babu ihlalin ridwani ala ahlil jannati fala yaskhutu alaihim abada. Wannan babin zai yi bayani akan saukar da yarda da Allah maɗaukin sarki zai ma 'yan aljanna, da kuma tabbatar masu da cewa fushi a kansu har abada an kulle. Ka ji daɗi bisa daɗi, ga ni'ima ta samu, sai kuma ce an yadda da kai, kai ba za a ƙara fushi da kai ba. To ko budurwanka ta gaya maka wannan ba daɗi? Ka ji a ce wani an fa yadda da kai, cinni a ce an yadda da kai, kuma Allah yadda aure ba fashi, kuma duk abin da kai ba za a ƙara fushi da kai ba. Ba za ka iya bacci ba ranar saboda daɗi. Mun gano wannan. Kuku shiru, duk wanda ya aure shekaru wannan yanzu bai burge shi. Ka gane? Yanzu saurayi ne za ga duk wanda bai aure ba yanzu ya dan murmusa, kuma ku kalli huskokinsu ku gani. Kamar mace ce duk tsufanta ka ce mata "I love you" ka gani. Yar nema sai kaga tana bashi haƙora. Haka ne? Wannan kalmar ba ta tsufa a wajensu. Wai su kawai abin da suke so kawai su kwantar da kai, ina son ki. Mun gane? Cin da kana son ta, to ka cancanci kowane irin zalunci. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. To Allah maɗaukin sarki zai yarda da 'yan aljanna kuma ya alkawarta masu cewa maganan fushi da su babu. Allah ka sa muna ciki. To wannan ni'imar ta fi ni'iman komi. Duk wanda kaga yana wani abu ko a lallaba a je can, a lallaba a je can, a je kamun kafa, a je waye, bai da tabbas ne akan abin da yake yi. Amma wanda yake da tabbas zai samu me? Zai samu natsuwa akan abin da yake yi. Allah ka ƙara natsar da mu. Hadisi Abi Sa'idin al-Khudri qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan hadisi Abu Sa'id al-Khudri ya ruwaito cewa annabi ya ce, inna Allaha ya ƙolo li ahlil jannati, Allah Maɗaukakin sarki ne zai ce mai 'yan aljanna, ya ahalal jannati, ya ko 'yan aljanna. Ya ƙolo na, sai 'yan aljanna su ce, Allah ka sa muna cikinsu, labbaika rabbana wa sa'adaik, mun ansa kiranka ya Ubangijinmu, muna neman arziki a wajenka. Fayaƙolo, sai Allah ya ce, hal raditum, kun gamsu? Ni'iman da aka yi maku ta ishe ku? Ni'iman kun ni'imtu da ita har ta kai muku gejin da ta natsar da ku? Fayaƙolo na, sai 'yan aljanna sai su ce, wa malana Allah narda, a'a, ya ba za mu yadda ba, wa kada a'taitana ma lam tuti ahadan min khalqika, alhali kai mana baiwa irin baiwan da ba kai ma wani daga cikin halittunka ba gaba ɗaya, kai mana abubuwa abin yabo, kai mana abubuwa abin morewa, duk abin da muke buƙata ka riga kai mana, to ya ba za mu gode ba? Fayaqulu, sai Allah ya ce, ana u'tikum afdala min zalika, cewa ni zan ba ku ma abin da ya fi wannan. Qalu ya rab, sai ce, a ya Ubangiji, wa ayyu shay'in afdalu min zalika, kuma menene wannan abu wanda har ya fi Wannan ni'ima na aljanna. Fa yaqulu, sai Allah ya ce, uhillu alaikum ridwani, uhillu alaikum ridwani, lalle zan zuba, shine anzalahu bikum, zan saukar muku da yarda na. Wa Ridwan, yardodi ɗin nan da Allah ya ce huwa rida, shine yarda. Qala fil fatihi wa fihi talmih bi qawlihi ta'ala waradu ko wa ridwanun minallahi akbar. Suka ce kai, kuma ana nufin wa ridwanun minallahi akbar ne, cewa ita yardan Allah ta mafi aljanna. Mun gane, li'anna ridahu sababu kulli fawzin wa sa'ada, saboda ayyadan da Allah maɗaukin sarki zai ma shine sababin duk wani rabo da kuma duk wani cin nasara da arziki. Wa kullu man alima anna sayyiduhu radin anhu, domin duk mutumin da ya san mai gidan shi ya yarda da shi, kana aqarra li ainihi, wannan ya fi gamsar da shi. Yanzu misali, sayyidina Abubakar annabi ya yarda da shi, Sayyidina Umar annabi ya yarda da shi, Sayyidina Usman annabi ya yarda da shi, Sayyidina Ali annabi ya yarda da shi, Aisha annabi ya yarda da ita, Hafsa annabi ya yarda da ita. Don wani tsinannen dan shi'a ya ce bai yarda da su ba, to sai me? Sai me? Mai gidanka ya yarda da kai, don wane da wane ba su yarda da kai ba, sai me? Sai a zo a bincike ya aka yi 'yan shi'a suka ƙi yadda da wanda annabi ya yarda da su. Me dalili? Mun gano wannan? Menene dalili? Ba za a zo ana kallon sabon ne ana to ya aka yi kuma aka samu wasu mutane da ba su yarda da ku ba. Kuna gano wannan da kyau ko? Akwai wani abu ne a ƙasa, akwai wani abu ne, kuma kamata ya a fito fili sai a wa jama'a cikakken bayani. An gano wannan da kyau ko? Kuma duka ɓangarorin da ke yaban sahabbai sai mu miƙe mai bayani ya aka yi annabi ya yarda da sahabbai, sai a kawo wannan a fili yake cikin Ƙur'ani da hadisi ne. Sannan me yasa 'yan shi'a suke ƙin sahabbai, sai mu kawo wannan yana cikin tarihi da kuma asarai na sahabbai. Magana ya ƙare, ba shi gina filin Allah ba. Su kuma su kawo, mu kawo, a haɗa a ji. An gano wannan da kyau ko? Yanzu ko a ɗariƙa ne, misali aka ce Shehu Tijjani ya yarda da kai, sai wani yau ya taso ya ce bai yarda da kai ba, sai mu ce yaya? A faila sai aka ce Inyas ya yarda da kai, sai wani ɗan ɗariƙa yau ga magare ce bai yarda da kai ba, sai mu ce ya aka yi? An gane wannan da kyau ko? A sunna sai aka ce Abubakar Gumi ya yarda da kai, sai aka samu wani ɗan ƙaramin baƙauyen ɗan izala sai ce bai yarda da kai ba, sai a ce ya aka yi? Mun gano wannan da kyau ko? A salafiya sai aka ce Albani ya yarda da kai, sai aka samu wani ɗan wawa ya ce bai yarda da kai ba, sai a ce ya aka yi? Mun gano wannan da kyau ko? Ya aka yi kai ɗan wawa ba ka yarda da abin da mai gida ya yarda da shi ba, me ya faru? An gano wannan da kyau ko? Misali a ce matan aure ce annabi ya aura, kai sai ka ce wai yau kai baka yarda da ita ba, sai a ce ya aka yi baka yarda da ita ba? Baka yarda da 'ya'yan annabi ba, ya aka yi? Baka yarda da abokan annabi ba, aminan annabi, manyan ɗaliban shi, ya aka yi? An gano wannan da kyau ko? Amma duk waɗannan misalai da waɗannan bayanai da maganganu na gaskiya ranar fashin kwai za su zo. An gano wannan da kyau ko? Duk sai an yi su. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. To mai gidanka ya ce a ce ya yarda da kai. An gano wannan da kyau ko? Mai gidanka ya yarda da kai ilal mauti. To wannan ai abu ne mai daɗi, mai faranta rai. Shi yasa taken sahabbai radiyallahu anhum wa radu'an. Dole wannan mukami ne ka ce sahabi Allah ya yarda da shi. Wala ragimu unufil haƙidina, ko da za a dirmusa hancin makiya 'yan shi'a, dole sai an ce masahabbai Allah ya ƙara masu yarda. Su suka zauna suka rayu tare da annabi. In annabi zai je wa'azi tare da su yake zuwa. Amma wani ɗan wawa ya ce zuwa wa'azi da turawa wajen wa'azi hayaniya ne. Eh, hayaniya ne. Wanda mai gidan ya kwashe rayuwar shi gaba ɗaya wannan yake yi. Kenan a fahimtar shi da yake fahimtar da waɗanda Allah ya la'anta su a tunaninsu To mai gida ya kwashe rayuwar shi gaba ɗaya na hayaniya. Annabi ne ya zo ya tara sabai ya ce an tura ni in je an kawo man gayyan wa'azi daga majalisan aljanu, waye zai raka ni? Kenan annabi zai je hayaniya? Da Allah ya ce tara jama'a ya masa jawabi wa an shir'ari wa anzir ashiratakal aqrabina, yanzu hayaniya ne tsakanin da Allah? Duk inda annabi ya je Tayib ɗin nan ya tara su ya jawabi, yanzu wannan hayaniya ne? Wai abin da ba hayaniya ba sai an buɗe littafi an zo ana biyawa, wai wannan ne ba hayaniya ba. Au dama karatu ne kaɗai ba hayaniya ba, duk wa'azi hayaniya ne? Wa'azi? Kai, wannan ɓatan fa ita fa daban take. Ina gaya muku, ko a cikin khawarijanci to wannan special ɗin ce, super special khawarijanci ne. Aikin Allah kawai don wani ya ɓata ma rai kai ba a yarda da kai ba, mun gano wannan da kyau, kawai sai ka ce wai hayaniya. Aikin Allah duk duniya ba wanda ya taba ce ma wa'azi hayaniya, duk duniya ba wanda ya taba faɗin wannan, ko cikin Shi'a ko cikin khawarij ko cikin koma wani hayaniya ne, ba wanda ya taba faɗi. In kuma akwai wanda ya taɓa faɗi, ka ce nuna maka wajen a karatu, ka ce a nuna maka a karatu. Kawai jahilcin mutane ya kai ga har su koma suna zagin Allah, suna zagin annabi, amma a fakaice wannan matsala ya kai ga haka. Jama'a, wannan menene bambancin abin da suke yi da abin da Abdu Inyasi yake yi? Shi dan ya fito karara. Za mu zo insha Allah a cikin karatun Darimi, za ku zo za ku ji babi akan irin wannan mugayen maganganun. In mun zo a nan ne za mu baje kolinmu. Bayan da za a yi shiru kan wannan fasikanci da fajirci, neman kuɗi ya kai mutane zuwa ga wannan hayaniya. Haba jama'a, addinin ba za a yi shiru kan wannan ba. A ba za a yi shiru ba. Me yasa yan Shi'a suka ci mutuncin iyalan annabi? Saboda neman mulki. Me yasa khawarijawa suke kace-kace da musulunci? Saboda neman kuɗi. An gano wannan? To in Allah ya haɗa ma mutum wannan bala'i a tare da shi, to sai a ce Allah ya kiyaye. Yana son kuɗi, yana son mulki ko? Annabi ya ce to illan da zai ma addini ya fi illan da zai ma mayin ba illan da mayunwacin zaki zai ma garken awaki. Wannan fitina har ina kuma ya shiru a bata? Kalla wallahi summa kalla. Ko kun san ba'a kuke yi, kun san 'yan mazan. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Wasu bayanan ma sai innal ladhi farada alayka alquran laradduka ila ma'ad, za a aiki da sannan za ku ji wasu. Akwai abubuwan da muke tar zabin. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Amma wannan ɓannan har ina. To amma abin da ya dan jawo wannan aka dan tattauna, Ibn Hajar ne yake cewa wa kullu man alima anna sayyiduhu radin anhu kana aqarra li ainihi. Mai gidanku ne ya ce ya yarda da kai, wani kai yardar jina ne, har ya riƙa tura kama kana wakiltar shi tun yana raye, kuma ya ce ka iya, ka gane, har ya riƙa ɗaukar lamban wayan ka yana tura ma manyan abokan shi a ko'ina, yana cewa kuna nema na ba ku same ni ba, ku nemi wane. Ana kwantawa ka mutu, sai sauran abokan ka ko yan uwan haihuwanka zai zuga ce mu ba mai da kai ba, zai ce ba matsala, ku riƙe nan, ni zan riƙe can. Ka gane wannan da kyau ku? Yan wawa da sun sa abin da muka yi, da sun tambaye mu me yasa da muka faɗa kaza kuka ce kun yarda da wannan. Jama'a kuna gane wannan da kyau ku? Ba su san me muka riƙe ba, har yau ba su sani ba, saboda kansu na cikin tukunya. Kun gane, sun ga kuɗi sun ruɗe, ba su san me muka cafka ba. Shi yasa da suka ce kaza muka ce ku je da shi. An gane wannan da kyau ko? Ai tukulluman harkan mai gidan ya haɗa mu da ita ne. To yanzu mun yi ƙarfin da can ɗin ma za mu ansa. Mun gane wannan da kyau ko?
Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Ai mu ne trustee. Allah ya shiryar da mu. To shine sai mala yake cewa wa atyabu liqalbihi, kuma wannan ya bi gamsar da ran shi min kulli na'imin, ga kowane irin ni'ima za ka samu na kuɗi ko na mukami ko na wani abu, a ce an yadda da kai ya fi wannan. An gano wannan da kyau ko? Duk an yadda da kai a wannan yafi min kulli na'imin, lima fi zalika min at-ta'zimi wa takrimi, saboda wannan yana daga cikin girmamawa da martabawa. Haka ne, ya daga cikin mutuntawa. Mai gidanka, malaminka da ya koya ma addini, ya kalle ka cikin dubun dubatan al'umma, kasan na ɗaukan shi, 'yan jaridu sun kewaye shi, ya ce wani abokina ne. Akwai kiman da ya wuce wannan? Akwai mukamin da Allah maɗaukin sarki ya ba sayyidina Abubakar dangane da annabi sama da aka ce mashi idh ya qulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana? Akwai? To mu ma muka dawo namu level ɗin, mai gidanku da yake ya kalle ku duk kuna nan a raye, ba fa wanda ya mutu kuma ba wanda bai nan, duk kuna nan, amma ya ce wane ne abokina, duniya kuma ta shaida. To don kun zagi wannan sai mai an zagi Abubakar ma. Kiristoci ne ke zagin Abubakar ko musulmin da ke da'awan bin annabi? Eh, ba matsala, aikin ku ɗaya da 'yan shi'a ne. Yanda 'yan shi'a suka ci mutuncin matan annabi, haka kuma kuke cin mutuncin matan oga. Ai jama'a mun gano wannan, misalai za su zo da bayanai dalla-dalla, ba abin da za mu bar al'umma cikin duhu. Cin da kun ce a yi ko to sai an yi. Da mu mun ɗauka ne ku riƙe can mu riƙe nan, a cin da harkan ta koma haka to a buga dai inda dama a ci ƙauri. Mu muna fatan kar a bari duk abin da ke ƙasa a tone shi. An gano wannan da kyau ku? Mun ce a ci gaba, kowa ya riƙe abin da zai riƙe, a ci gaba kawai haka. Sai a ji mai wai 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 mai shuru. To cin da ɓatanci ne harkar. To mu a mai gidan gilashi ya ce a wasan jifa, a sai kai da kake da gidan ƙasa, ai a ci gaba da aunowa kawai. Ina fatan mun gano wannan da kyau, a ga wanda zai asara babba. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala yake cewa wa fi hadha hadisi anna an-na'im alladhi hasala li ahli aljanna la maziyata alayhi. Wannan ni'ima da 'yan aljanna suka samu ba abin da ya daidai da shi, ko akwai? Eh, babu shi. Sai ce fala askhatu alaikum ba'dahu abadan. Ya ce fushina har abada ba zan yi da ku ba. Hai, Allah ka sa muna da wannan rabo. Mun gane me amfanin yanzu ka samu kuɗi kana cikin matsala? Eh, ka samu kuɗin da kake son ka samu, tsoho ya ce ka zo kai bayani, duk ka kiɗi me. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Me ya ciki? Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Tsoho ya ce ka zo kai mai bayani kuma ka kiɗi me. A da sai ka je kai mai bayanin, ba shi kenan ba, in dai da gaskiya. Ba ma wancan bayanin nake magana fa na jama'an mago ba fa, a na ɗaya jama'an nake magana. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Sai a je a yi ma baba bayani. Akhrajahu al-Bukhari, wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi a littafi na 81, kitabur riqaqi, babi na 51, babu sifatil jannati wan nari, a babin da ke bayani akan siffan aljanna da kuma wuta. Jama'a kuna gano wannan? Shi yasa mai ƙoƙari mu nemi yardan wa Allah, kuma hanyar da za mu nemi yardan Allah ko magana ya ƙare. Kai Allah ka ji gan Albani ya riga ya gama saita mu akan abin da kawai za mu bi mu sami yardan Allah, shine mu bi Alkur'ani, mu bi hadisi a bisa fahimtar annabi da sahabbai. Ya annabi da sahabbai suka bi Qur'ani da hadisi, Allah ya yarda da su. Wallahi in mun bi wannan ma za mu sami yardan Allah kaɗai. Shine taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu kitaballahi wa sunnati. Kuma ya ce la yatafarraqa hatta yarida alayya alhaud. In dai ka bi bayan Alqur'ani da hadisi a bisa aikin da Sahabbai suka yi da waɗannan nasoshin, ba inda za su zame da kai sai aljanna. Jama'a, kuna ganewa? Shi yasa dole ne mu dage mai aiki, aiki kuma aiki na gaske. Allah ya tsare mana imaninmu. Mala ya ce babu tara'i ahalal jannati ahalan al-ghuraf, babu tara'i ahalal jannati ahalal ghurafi kama yaral kawkaba fis sama. Ta ka san matsayin matsayi ne. 'Yan aljanna da suke ƙasa to suna hango waɗanda suke sama da su kamar yadda kake hango tauraro ne a sama. Shiga su can. Haka matsayin darajar aljanna take. Kun gane? Yanzu wanda yake rayuwa a ƙauyen Zaria daidai yake da wanda yake rayuwa a birnin Zaria? Wanda yake rayuwa a Zariyan ma daidai yake da wanda yake rayuwa a GRA? Eh, ba daidai yake ba. Yanzu wanda yake rayuwa a GRA Zaria shi daidai yake ma da wanda yake GRA Kaduna? Ai matsayi matsayi ne. Wanda yake rayuwa a GRA Kaduna daidai yake da wanda yake rayuwa a Abuja. A Abuja ta gaske ba, ba wai ka zo ka ce kana Abuja amma kana kwana a rumfan kwano ba, ba irin wannan Abuja ba. Ka sa ku irin wannan Abuja? Ai Allah yana Abuja ne, ai tana aure a Abuja ne. Sai ka je ka ga sai an daura masu igiya a ƙugu an ja su wajen hawa dutse. A kan dutse suke fa, amma suna Abuja. A'a, to da wannan zama Abuja ba gara ka dawo wani ƙauye a nan Zariya ka zauna ba, ka riƙa yin kuɗin mota duk mako, bai fi maka ba? Ga wanda ya ce mai yana Abuja, na je ya nuna man gidan shi a can wani dutse, ya ce ma hau, na ce a'a, mu dai zauna a nan mai maganin da za mu yi, na sa abin da zai faru a sama. Yanzu a kun daɗe kuna ba wasu aljanu haushi. Gani. Na ce to ai wannan sai an ɗaura mutum igiya zai iya hawa. Ya ce wa aka bi ta baya ko ta hanya mai sauƙi. Na ce to kafin mu zaga fa. Su wanda nake faɗin maganin sun san gaskiya ne yayi. Haka na je Jos fa, na ga wasu gidaje a saman dutse, na ce a ko ta hawa, mu muna nan a ƙasa. Ni ban ga dalilin wai sabo da waje sai na ja ma kaina wannan abun ba. An gano wannan da kuma na hango motoci a sama. Shi kaga wani irin ikon Allah. Amma ina, ai muna nan a ƙasa, in mu mutu kuma a ƙara ƙasa da mu. Mun gano wannan da kyau ko? To ita aljanna ko matsayi matsayi ne, kamar yadda matsayi matsayin me yanzu wanda yake rayuwa Abuja daidai yake da wanda yake rayuwa a Dubai. Ba 'yan Abuja ne suke ba da kuɗi ana sai masu gidaje a Dubai ba? Ko ba su ba ne? Eh, to ai matsayi matsayi. To haka aljanna take, matsayi matsayi ce. Akwai matsayin da ya fi, to matsayin da ya fi naka kana nan za ka kalle shi kamar tauraro ne a sama. Isa Allah ka ba mu firdaus, wanda mu kuma mu riƙa hango na ƙasa muna sama. Isa annabi ya ce in za ka roƙa ka roƙi me? Firdaus za ka roƙa. Amma in za ka yi addu'a ka tabbatar ba ka cin haram. Malam, in ne kana cin haram, da addu'a da kai a kanka za ta dawo. Ka san haka. An gano wannan da kyau ko? Kaga mutum ya ci kuɗin haram ya ful kuma ya ce Allahumma, ɗan gidanku ne? Abdullahi dan Umar fa zuwa aka ya ga ce addu'a ya kallo wance ce kai fa tsohon gwamna ne, ka san an yi ba daidai ba, to ko ne maka addu'a Allah bai karɓa, kamar yadda in ka ɗauki dukiyan haram kai sadaka Allah bai karɓa. Duk daidai take. Ba ma wanda ya aikin banzan ko ya ci haram ɗin shi ya addu'an ba, in an mai addu'an ma Allah bai karɓa. An gano wannan da kyau ko? Saboda shi mugu ne. To kai ka zama mugu, kai kanka ka sa abin da kai ba daidai ba ne, kuma ka ce wai Allahumma Allahumma mai ɗan gidanku ne. Kai aman abin da kai sai ka roƙe shi. An gano wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Hadisi Sahal ibn Sa'adin an annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, wannan hadisi Sahal dan Sa'ad ne ce annabi ya ce inna ahlal jannati La yatara'auna al-ghurafa fil jannati kama tatara'auna al-kawkaba fis sama. 'Yan aljanna suna hango waɗanda suke manya-manyan gidaje a samansu kamar yadda suke hango taurari a samansu. Mun gano wannan da kyau ko? Qala fahaddastu bihin Nu'man bun Abi Ayyashin. Yace sai na karanta wannan hadisi ga Nu'man dan Abi Ayyash, faqala, sai ya ce ashhadu la sami'tu Aba Sa'idin al-Khudri wa yazid fihi. To ai kai ma ka dan rage, ni na shaida cewa sanda malamin mu Abu Sa'idin yake karantar da mu wannan hadisi, har ma ya ce kama tara aunal kawkabal ghariba fil ufuqi sharqiyyi wal garbi, kamar yadda kuke hango a taurari na gabas da yamma in sun yaɗu ɗin nan suke hasken asuba, shine alkaukabul garbi ko alkaukabul asharqi. Kun san da asuba kuna ganin taurari sun yaɗu sun yi car ga su nan ko? To haka za ka hango 'yan aljanna da ke samanka, ga gidajensu nan cikin haske, ga su can nesa kake hango su. Yasa za ka roƙi Allah, annabi ya ce ka roƙi Firdaus. In za ka yi aiki kai mai yawa. Kun gane wannan da kyau ko? Domin ka dace. An gane? Kar ka yadda ka zo kasuwa ka tsaya kana shirme. Yanzu munan duniya kasuwa muka zo, ka tsaya ka yi shirman da za ka sha mamaki a lahira. Don waye sanar da kai kila an jima ka mutu? Eh, waye sanar da kai ba za ka mutu an jima ba? Za kana ɓata ma kanka lokaci. Jama'a kuna fahimta? Me aikin da za mu shiga aljanna? Kuma in mun shiga aljanna ya zama muna can sama. Nan ka sa akwai sakarar da zai ce a'a ni ban ɗiba da zafi ba, in dai shiga ko ina aka saka ni ai ba matsala. A da matsala, can sama aka fi so. An gano wannan? Yanzu duk wanda kaga ya shiga takarar kansila ba haka ya so ba, inda so samu ne takarar shugaban kasa zai yi. Haka ne? Ina ce a ni ba na son shugaban ƙarya kake yi. Ka shiga kansila ba mulki yake nema ba. Mun gano wannan da kyau ko? Kana kansila ba ciyaman ne zai riƙa muku tsawa ba? Eh, yanzu duk yanda kake son a taimake ka, a taimake ka, gwamnoni ma sun je neman taimako wajen oga. Haka? To ba gara ya zama a wajen ka ake nemo taimakon ba. Za ka roƙi Allah, ka roƙi Firdausa kai malam. Allah ka sa muna da rabo. Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari fitar da shi a littafi na 81, Kitabur Riqaq, babi na 51, babu sifatil jannati wan nar. Hadisi Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال النبي يقول إن أهل الجنة lalle sani cewa su 'yan aljanna ya tara'auna ahalal guraf, suna hangen waɗanda suke can ƙolu-ƙoli, manya-manyan gidaje maɗaukaka na aljanna, min fauqihim, waɗanda suke saman su, kama ya tara'auna kawkaba durri, kamar yadda suke hango tauraro mai hasken nan alghabira, wanda suka rage a sama bayan hasken alfijir, fil ufuq, wanda suke ƙolu-ƙoli, min al-mashriqi aw al-maghribi, a gabas ko a yamma, ya tafaduli litafaduli ma bainahum, saboda fifikon da ke tsakaninsu. An gane fifikon da ke tsakaninsu. To ko aljanna wani wan wani ne a aljanna ma, a filin kiyama ma wani na gaba da wani, balantana ce a nan duniya. Asalin ma wajen fifiko kenan. Duk yadda kake ganin ai kaza, duk tsiyanka wannan gabanka. Mun gano wannan da kyau ko? Allah ya sa mu dace. Qalu ya Rasulallah, sabai suka ce ya manzan Allah, tilkal manazilul anbiya, wannan waje wajen zaman annabawa ne, La yablughuha ghayruhum, wani da ba su ba ba zai samu wannan wajen ba? Qala bala, annabi ya ce e, wallazi nafsi biyadihi, ina muku rantsuwa da Allah wanda raina yake a hannun shi. Rijalun, wasu mutane ne, amanu billahi, suka yi imani da Allah, wa saddaqul mursalina, kuma suka gazgata manzanni, su ma wajensu ne. Mun gano wannan da kyau? Mazaunin annabawa ne da kuma wa wasu mutanen da suka gazgata matukan gazgatawa, irin yadda Abubakar ya yi, irin yadda Khadija ta yi, sun gazgata matukan gazgatawa, sun ba da dukiyansu an yi addini, ba dukiyan annabi suka suna gwaguya ba. Mun gano wannan da kyau ko? Sun ba da dukiyansu ne aka yi addini. Duk inda za ka ji ana ba da daraja da kima da sakamako kyakkyawa na wanda ya ɗauki nashi ne ya bayar, ba wanda aka ajiye kama ci ba. Mun gano wannan da kyau ko? Na wanda ya ba da nashi ne ya je ya tsuruto ya zo ya yi ko yake da nufin yi, to wannan shi yake da daraja, ba wanda aka ajiye ya ci ba. To dama wanda bai da shi, ai da shi da ɓarawo shawararsu guda. Kun gano wannan da kyau ko? Shi ɓarawo ɗan cin bulus ne ai shi, ko ba haka ba ne? Ai duk wanda bai ajiye ba kuma ya ce yana son ɗauka, ka tabbatar da kunya sai ta kammai, kuma mu juru zuwa da tulurafi. Mun gano wannan da kyau ko? Kar ka kalli abin da ke gabanka, ka nemi tsani ka ɗage. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Ya hango maka abin da ke gaba. An gane? Ka gazgata manzanni, ka yi abin da ya kamata, shine za ka zauna lafiya. Ma ƙarya? Ha, in dai tusa na hura wuta, a ci gaba da buga ta magani. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Akhrajahu al-Bukhari, wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi a littafi na 59, kitabu bada'il khalqi, babi na 7, babu ma ja'a fi sifatil jannati wa annaha makhluqa. To kun ji wa shi wannan alherin tuntuni ma an yi, kawai ana jiran wanda ya bi maganan Allah ne ya je ya shige, wanda kuma ya tsaya mimmiƙe kafa yana shigantaka, to wallahi jiki magayi. An gane? Jama'a, mu yi aiki kuma mu yi kamar muna yi da gaske. Ga watan aiki yana tunkaran mu, watan Ramadan. Kar ka yadda a ce wai a zo a samu matsala da kai a cikin watan Ramadan wajen aiki na ƙwarai. Kuma duk aikin da za ka yi, ka duba ka ga na kwaren ne, kai ne ka ce mashi na kware, ko wane da wane ne suka ce mai na kware, Allah za ka ɗauki jabu. An gane? Ai a zamanin annabi ma akwai addini na jabu ko? Annabi yana original, su ɗan Salul kuma suna ɗan jabu. Ko ana yi ko ba yi? Su ɗan Salul su a tunaninsu da tunanin mabiyansu ba addini suke yi ba. Shine ma addinin hikima, addinin wayau, addinin ganewa, addinin kaza, addinin kaza. Irin wannan addini ne yanzu New World Order da America take son a yi yanzu, abin da ake so kenan. Shi yasa a yanzu suke ƙoƙarin ƙarfafa sufaye. An gano wannan da kyau ko? Sufanci ya ƙarfi. Shi sa ga duk wannan shigantakan zagin Allah, zagin annabi da sauran su ya ƙarfi. Hatta mauludodin da suke yanzu daga bacci ake su fansarin ɗinsu. Wallahi malam, za ka yi mamaki. Daga can ake bayan wani ƙananan maulidoji na shirme na unguwa ba. Su wanda muke faɗin magana sun san me muke faɗi, don sun san mun sani. Domin cewa suka yi ahalus sunna wanda suke addini da gaske, idan aka rabu da su akan yin addini da gaske, to Turawa ba za su miƙe ƙafa su yi wandaƙansu yadda suke so ba, ba zai yiwu ba. To me ya kamata shine cikin musulmi su wane ne waɗanda suke mashirmanta? Kun gano wannan da kyau ku? Sai aka ce ai ba kamar sufaye. Nan su sufaye duk abin da aka kawo masu ɗauka za su yi, ko menene. Inda aka ce kai ka ci gaba da sufancinka, zai ce maka me kake so, ko me ka yi kawai. Haka suke ko ba haka suke ba?
Mu ne nan Ahlus sunna na gaske, duk abin da ka sai mun ce buɗe shi. In ka buɗe mu ga ba zai mana ba, sai mu ce maka mu ma we shall see later, je ka sai mun yi nazari. To mu za mu yi wahalan sha'ani, domin lokacin da Turawa mulkin mallaka suka shigo Najeriya fafutukan yaɗa Kiristanci, ai da suka zo suka ga almajiran Ɗan Fodiyo ba su sha da daɗi ba. To mu ne ragowansu. Kun gano wannan? Sun kuma ɗibi shekara 40 masu zuwa za su murƙushe mai duk wani da'awa na sunna a duniya. Kai, gaskiya kun ɗiba kaɗan, ku ƙara. Ƙarya kuke yi wallahi, ba za a gushe ba. Ta'ifa ƙa'ima alal haq, wasu tawaga waɗanda za su tsaye akan gaskiya kuma zahirina su za su riƙa yin nasara. Wallahi suna nan, ba ku isa ba. Wallahi akwai ta'ifa mansura, duk yanda aka yi suna nan akan gaskiya har zuwa ran da Allah zai gaje ƙasa. Ku dai za ku yi ɓannan da za ku yi shimfiɗa da sharan fagen zuwan mai gidanku Dujal. Haka shi sa duk mutumin da ya sauka kan addini na ƙwarai, wallahi Dujal na zuwa ko kawai zai bi shi ne. Ba yanda za a yi Dajjal ya zo baka bi shi ba, don ka bar addinin Annabi Muhammad. An gane? Allah ya shiryar da mu. Mala ya ce babun awwalu zumratun tadkhulul janna ala suratul qamari lailatul badri wa sifatihim wa azwajihim. Wai jama'a, an fi hada daɗi a nan. Babin da zai bayani akan tawagan farko da za su fara shiga aljanna, fuskansu na haske kama hasken farin wata daren 13, 14, 15. Kai, Lailatul Badar shine daren mai 14 fa. Saboda daren 13 lokacin ya fara haske, daren 15 ya fara rage haske, daren 14 shine ya cika. Su daren guda uku ana ce masu ayyamul bid, amma Lailatul Badar shine daren 14. To ka ɗaga ido ka kalli wata aka ce 14, ka ga yadda yake da kyau da haske. Haka ɗan aljanna zai shiga aljanna, fuskan shi na wannan hasken. Kaga Annabi da iya buga misali, bai ce fuskan shi ta yi ja ba, dan kar jan mutum ya ce to ai gashi nan ka kalla mu ne. Kar kishiya da kishiya su kalli juna ce to kin gani ko, ina gaya maki ko a nan duniya ma Allah ya bambanta. Sai ba a ce janki ko farinki ba, sai aka ce lailatul mai Badar, hasken wata. Sai a auna ki da wata a gani yaya, a auna ka da wata a ga yaya. Kaga jawami'ul kalim irin na manzon Allah ko? Shi za mu baka iya karatu ba, ko baka san yadda lungu da saƙo da kwazazzaban karatu yake ba, sai ka jefa kanka a kwana baka sani ba. Wajen magana ba lissafi, sai ke magana ka silmiya baka sani ba. Kaga Annabi da yake ya iya, sai kwatanta abin da mi da wata, sai kuma ya ce da siffofin 'yan aljannan da siffan matansu. To kaji an gano wannan da kyau ko? To bayanin siffan matan aljannan nan sai Allah kai mu karatu na gaba. To nan ne za a tsaya a gwangwaje bayanai bi iznillah. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imanin mu. Muke cewa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.